Sauraro, barkanmu da hantsi. Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku barka da kasancewa tare da mu a nan sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa akalla mutane 120 sun mutu sakamakon wani hadarin jirgin sama da ya auku a wani filin jirgin sama a Koriya ta Kudu. Masu fafutukar kare haƙƙin ɗan adam a yankin Darfur na ƙasar Sudan sun ce akalla fararen hula 21 ne aka kashe a wani harin da rundunar RSF ta kai. A yau Lahadi al'ummar ƙasar Croatia suka fara kaɗa ƙuri'a a zagaye na farko a zaɓen shugaban ƙasa. A filinmu na amsoshin takardunku za mu ji ƙarin bayani kan yadda hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya ke zaɓar ƙasashen da za su karɓi bakuncin gasar cin kofin duniya.
Kowace ƙasa za ta tura ƙoƙon bararta, wato wasiƙa a rubuce cewa tana so za ta yi hosting. Su shugabannin FIFA su za su zauna su yi zaɓe a tsakaninsu.
To amma kafin mu kai ga waɗannan da ma wasu sauran rahotanni, sai na fara karanto labaran duniya. Wani jirgin sama mai ɗauke da mutane sama da 180 ya hatsari a wani filin jirgin sama a ƙasar Koriya ta Kudu. Jami'ai dai sun ce an samu tabbacin mutuwar mutane 120, inda ya zuwa yanzu aka ceto wasu mutum biyu. Jirgin dai na kamfanin Jeju Air ne da ya taso daga Bangkok a ƙasar Thailand kuma a filin jirgin sama na Muan da ke kudu maso yammacin Koriya ta Kudu.
The cause of the crash is still not known, but local media here.
Wakilin BBC ta ce har yanzu ba a san musabbabin hadarin jirgin saman ba, amma kafofin yaɗa labarai na cikin gida na bayar da rahoton cewa mai yiwuwa tsuntsaye ne suka shige cikin wani ɓangaren na injin jirgin. Kusan dukkan fasinjojin dai 'yan Koriya ta Kudu ne. A yau Lahadi ne al'ummar ƙasar Croatia suka fara kaɗa ƙuri'a a zagayen farko na zaɓen shugaban ƙasa. Shugaban ƙasa mai ci Zoran Milanovic yana fafatawa ne da yi da wasu 'yan takara bakwai.
Zoran Milanovic formerly served as prime minister and leader.
Wakilin BBC ya ce Zoran Milanovic ya taɓa zama firayim minista kuma shugaban jam'iyyar Social Democrats, amma a matsayinsa na shugaban ƙasa a yanzu ya ƙware wurin sukar firayim minista mai ci Andrej Plenkovic. Ƙuri'ar jin ra'ayin jama'a dai ta nuna cewa Mr. Milanovic na kan gaba da tazara mai yawa, inda ɗan takara da ke samun goyon bayan gwamnati Dragan Primorac ke bin sa a baya. Nan ba da jimawa ba sabon shugaban Georgia Mikhail Kavelashvili zai karɓi ragamar mulki. A za a rantsar da tsohon ɗan wasan ƙwallon ƙafa ne dai a zauren majalisar dokokin ƙasar. Sai dai shugabar gwamnatin ƙasar mai ci Salome Zurabishvili ta ƙi sauka daga kan karagar mulki, inda ta ƙi amincewa da sakamakon zaɓen da aka gudanar. Har yanzu dai dabban mutane na ci gaba da gudanar da zanga-zanga a sassa daban-daban na Georgia. Fata Shamujiya ya kasance cikin ɗaya daga cikin masu zanga-zangar. Ya ce na fito kan titi ne tare da dukkan iyalina domin ƙoƙarin ƙwato wannan ƙaramar ƙasar tamu daga dabaibayin daular Rasha. Alamu dai na nuna cewa Donald Trump ya goyi bayan abokinsa Elon Musk kan batun takardar izini mai cike da cece-kuce da ya kawo rarrabuwar kawuna a jam'iyyar Republican. Mr. Musk ya ce Amurka ba ta samar da isassun ƙwararru masu digiri, don haka ya goyi bayan takardar biza na H-1B wanda ke baiwa ƙwararru daga ƙasashen waje masu ilimi damar yin aiki a Amurka. Sai dai tsohuwar jakadiyar Mr. Trump a Majalisar Ɗinkin Duniya Nikki Haley ta ce kamata ya yi gwamnati ta mayar da hankali kan ƙara gina Amurkawa, ba wai kwaso ma'aikata daga ƙasashen waje ba. Sabon shugaban hukumar leƙen asirin ƙasar Siriya ya ce za a rusa wasu hukumomin tsaron gwamnatin da ta gabata, wasu kuma za a yi musu garan bawul. Anas Khattab ya ce an yi amfani da waɗannan hukumomi ne wajen tabbatar da cin hanci da rashawa a ƙasar da kuma azabtar da jama'a na tsawon shekara 50, amma sabbin hukumomin da za su maye gurbinsu za su mutunta al'ummar Siriya. Ana tunanin cewa dubban mutane ne suka mutu a hannun jami'an tsaro a lokacin gwamnatin Assad. To ƙarshen labaran duniya kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. Masu fafutukar kare haƙƙin ɗan adam a yankin Darfur na ƙasar Sudan sun ce akalla fararen hula 21 ne aka kashe a wani harin da jirgin yaƙi mara matuƙi na rundunar RSF ya kai. Tun a watan Mayun da ya gabata ne dai dakarun na RSF ke ƙoƙarin ƙwace babban birnin lardin Darfur ta Arewa, wato Alfashar, daga hannun sojojin Sudan. Ga rahoton Imam Saleh.
Kwamitin 'yan turjiya na El Fashir waɗanda ke taimakawa mutanen da yaƙin ya shafa ya ce jirgin marar matuƙi na RSF ya auka wata makaranta. Sun ce wuri ne da ya zamanto gida ga tarin mutanen da suka rasa matsugunansu sakamakon yaƙin.
Dakarun na RSF dai sun kai hare-hare da dama ta hanyar amfani da jirage marasa matuƙa da China ke samarwa. A wasu lokuta wuraren da aka kai harin na ayyukan soji ne, sai dai sau da yawa lamarin na ritsawa da fararen hula. Ana kuma zargin ƙungiyar ta RSF da kai hari sansanin Abu Shouk, inda aka ayyana yunwa a kwanakin baya. Hotunan bidiyo sun nuna wani yanayi mai cike da rudani tare da cinnawa gidaje wuta da kururuwar yara suna tserewa domin tsira da rayukansu.
To a gaida Imam Saleh. To yanzu kuma sai mu nufi Najeriya, inda ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam a ƙasar suka bayyana cewa ya kamata a kafa kwamitin da zai binciki musabbabin kai hare-haren da sojojin saman Najeriya suka yi a wasu garuruwa a jihar Sokoto. Ƙungiyar ta Human Rights Network ta bayyana cewa babu hujjar da ci gaba da kai waɗannan hare-haren a kan fararen hula da sunan yaƙi da ta'addanci, alhali daga ƙarshe babu wata alama da ke nuna cewa sansanonin na 'yan bindiga ne da su ne aka nufa da wannan harin. Malam Ibrahim Adamu Tudun Doki shine jami'in gudanarwa na ƙungiyar a shiyar Arewa maso Yamma, ga kuma abin da ya shaidawa Zubairu Ahmad.
Abin da aka sani ne cewa rundunar sojojin sama ta Najeriya sun yi ƙaurin suna a kai hare-hare ga farar hula, amma koyaushe sai su ce bisa kuskure ne aka kai waɗannan hare-haren. Kuma mun yi ta ƙorafe-ƙorafe da rubuce-rubuce ga hukumomi na su yi bincike don ɗaukan mataki na gaba akan irin waɗannan abin da suka kira kurakuran ba su faru ba, amma kullum abin sai ƙara faruwa yake yi.
To bayan kai wannan harin, kamar ku a ɓangaren ku kun ga wasu alamomi da suka fitar da ke tabbatar da cewa akwai 'yan ta'adda a garin ma?
Gaba ɗaya abin da kowa ya sani ne cewa wurin ba sansanin 'yan ta'adda ba ne, gari ne nan gidan bisa ɗin da kuma Runtowa inda aka kai hare-haren sansani ne na mutane waɗanda suke zanne a wurarensu da gidajensu da mata da ƙananan yara da tsofaffi. Yanzu kawai ina son in baka misali, a Gwarba da Illela akwai, muna da list, wato jerin sunaye na garuruwa da ƙauyuka guda 50 da aka tasowa da sunan an kai hari akan 'yan ta'adda, kuma za ka ga mutanen gari ne, ƙananan yara da mata aka kashe na kashewa, aka kwashe wasu dukiyoyi, aka kora wasu, yanzu aka ba su a wuraren su a Gwarba da Illela kawai nake faɗa ma a cikin jihar Sokoto.
To an ji wasu daga cikin waɗanda harin ya shafa har suka rasa 'yan uwansu suna neman kamar gwamnati ta yi musu adalci. A matsayin ku na ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam, ko akwai wani abu da za ku ce game da haka?
Ba wani mataki da aka ɗauka. Muna tunanin cewa ko za a sa wani kwamiti na bincike, wani ƙarfin kwamiti wanda zai bincike akan yadda abun ya faru da kuma in ma wani kuskure ne, menene ya kawo haka wanda kullum suke aikatawa. Sannan kuma a mataki na gwamnatin jiha ko a mataki na su rundunar sojojin sama din a sa wani kwamiti wanda za a yi wannan binciken, kuma mu ga matakan da za a ɗauka na su waɗanda abin ya shafa da kuma su waɗanda suka rasa rayukansu, yan uwansu, na hakkunan su da ya kamata a bi musu, saboda ba hukumar da ta yi ƙarfin ta taka doka da ta ga dama.
An ji gwamnan jihar Sokoto Ahmed Aliyu yana cewa wannan kaddara ce da dukan musulmi ya kamata a ce ya aminta da ita, duk da ya bayyana cewa zai ba da haɗin kai ga hukumomin tsaro domin tabbatar da cewa an gudanar da bincike. Ya kuka karɓi waɗannan kalaman nasa?
To gaskiya abin akwai damuwa, wanda yake waɗanda aka zaɓa shugabanni na siyasa su ne ke da hakkin su bima, yana ɗaya daga cikin hakkunan da ya kamata a ce sun bima bayan Allah da aka jikita ko suka rasa rayukansu, amma sai su nuna ko in kula da kuma halin ko ban damu ba na ƙoƙarin bin hakkin waɗannan bayan Allah, wanda yake aka yi la'akari da kalaman gwamna ba wani mataki kenan, har yanzu ba wani kwamiti da aka naɗa wanda zai yi wannan aikin.
A cikin sanarwar da rundunar sojan Najeriya ta fitar har sau biyu, sun bayyana cewa sai da suka samu cikakkun bayanan sirri kafin su kai wannan harin. Saboda haka ba fararen hula ne suka nufa da wannan harin ba, 'yan ƙungiyar Lakurawa ne suke ƙoƙarin ganin sun murƙushe. Kun gamsu da waɗannan bayanan nasu?
Sun sani akwai doka ta ƙasa da ƙasa in za a yi yaƙi da ta'addanci, akwai kulawa da aka ce a ba su a tabbatar da cewa waɗanda ba su ji sun gani ba ba a kai musu hari ba. An gani jiragen saman sojojin sama ne suka kai waɗannan harin, su mutanen wurin sun gani mutanen da ke nan kuma wurin irin yadda aka ƙona wurin, wanda suka faɗo suka ƙona wurin da mutanen da suka jikita da dabbobi duka. Don haka maganar ma wai su musanta bata mata su ba.
To idan har suka yi shakulatin bangaro, ma'ana suka yi watsi da wannan ba tare da ɗaukar wani mataki ba, ku a ɓangaren ku wani mataki na gaba kuke ganin ya kamata a ce kun ɗauka?
A bisa gaskiya muna nan muna shirye-shirye na tattara bayanai, kuma lallai tabbas za mu ɗauki matakin da ya dace, saboda abubuwan nan sun sha faruwa. Za a ga akasari har-harin da mahiya sojoji ke kaiwa da kuma Joint Task Force wurare ne, sansani ne na mutanen farar hula waɗanda ba su ji sun gani ba.
Malam Ibrahim Adamu Tudun Doki kenan, jami'in ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Human Rights Network a shiyar Arewa maso Yammacin Najeriya. To.
Har ila yau dai muna Najeriya, inda masu gudanar da harkar haƙar ma'adinai a jihar Zamfara suka yi marhabin da cire takunkumin hana haƙar ma'adinai da aka sa a jihar, al'amarin da ya dakatar da harkokin haƙar ma'adinai na tsawon shekara 5. Sa'adu Adamu Mai Zinari na ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyoyin wato masu haƙar ma'adinai a jihar ta Zamfara, yana kuma ganin ɗage haramcin zai taimaka wa jihar da gwamnatin tarayya da su kansu masu gudanar da wannan harka. Ga dai ƙarin bayani a hirarsu da Abdulsalam Ibrahim Ahmad.
Ba ƙaramin farin ciki muka yi ba, diba da jihar Zamfara abubuwa ne zan ce guda uku waɗanda suke mayyan abubuwan da ake samun kuɗi. Kuma ita kanta gwamnati ta nan take samun kuɗi, shine noma da kiwo da kuma shi aikin ma'adanai. To gaskiya ba ƙaramin farin ciki muka yi ba, musamman shi mai girma gwamna da ya jajirce da kuma shi shugaban ƙasa da minista da suka yi tsaye har aka mana lifting ɗin ban, domin shekara 5 muna zaune ba mu aiki.
Akwai wani abu sabo da kuke ganin zai biyo bayan wannan ɗage takunkumin haƙar ma'adanai?
Eh to, abin da muka ganin zai biyo sabo, yadda mutane suke ɗaukar cewa yanzu an shekara 5 ba a aikin ma'adani, kuma yanzu an ce a yi lifting in ban, kamar kowa zai zo ya ci gaba da aikin ma'adani ko da ƙa'ida ko kuma ba ƙa'ida ba. To mun san cewa yanzu ita gwamnatin jiha da kuma federal government mun san ta shirya tsaf domin magance irin waɗannan maragurbin waɗanda suke zuwa suna ƙarya kuma suna ɗiban ma'adanan ba bisa ƙa'ida ba. Mu ko matsayin mu 'yan jiha za mu yi ƙoƙari mu ba gwamnati haɗin kai, kuma mu yi kira ga membobinmu da mutanenmu wanda lasin in shi ya expire to ya yi ƙoƙari ya yi renewing ɗin shi.
Ya sabunta.
Wanda kuma bai da yayi ya sabunta shi domin kauce ma matsalar da zai fuskanta, domin gaskiya gwamnati kamin ta yi lifting in ban ɗin nan mun san cewa ta shirya. A shirye take da ɗaukan matakai ga duk wanda ya yi kunnen uwar shago da dokar da ta sa, musamman wannan lokacin da muka tsinci kanmu na shekara 5 da muka yi zaune, saboda mu mun san irin matsalar da muka fuskanta.
To akwai lokacin da membobinku ke ta ƙorafi akan kuɗaɗe da aka sara cewar za ku riƙa biya.
Baya can mun yi koke lokacin da shi mai girma minista ya ƙara wayannan kuɗaɗen, mun yi koke kuma mun rubuta akan muna roƙon don Allah a rage mana kuɗaɗen, domin kuɗaɗen da aka sa mana sun yawa, wanda yake mun san illar da a cikin abun. So mun ta koke kuma ko yanzu muna kan koken don ba bari muka yi ba. So haka muna roƙon federal government don Allah a rage mana wannan kuɗin.
To me kuke ganin ya kamata a yi don kar a sake komawa 'yar gidan jiya?
Eh to, abin da ya kamata a yi, mu muna da gudunmuwar da za mu ba gwamnati domin mu ba ta haɗin kai, domin can baya an yi magana akan illegal mining.
Wato haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba?
Kuma Ba bisa ƙa'ida ba. Kusan in ce kamin a yi lifting in ban mun san zuwa da dawowar da an kai, kuma ba mu fata wannan maci da muka shiga shekara 5 muna zaune, ba mu fata a ce gwamnati ta ƙara sa mana wannan dokar. Don haka shirye muke da mu ba ta haɗin kai kamar yadda muka san tsare-tsaren da federal government ta yi da kuma ita jiha, domin ta ɗauki mataki ga waɗanda daman ba su da lasin kuma ba su bin doka, kuma gwamnati ta ƙara gane amfanin lifting in ban ɗin domin za ta ga kuɗin da za ta samu insha Allah.
Sa'adu Adamu Mai Zinari kenan, ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar masu haƙar ma'adinai a jihar Zamfara, Najeriya. To yanzu ƙarfe 8 saura minti 17 a Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 7 saura minti 17 kenan agogon GMT da Ghana. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To a farkon shirin dai kun ji cewar akalla mutane 120 ne suka mutu sakamakon wani hadarin jirgin sama da ya auku a wani filin jirgin sama a Koriya ta Kudu. To yanzu kuma sai filinmu na amsoshin takardunku.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Rabi'atu Kabir ce ke maku barka da kasancewa tare da mu a cikin shirin amsoshin takardunku daga nan sashen Hausa na BBC. To za mu yaye labulen shirin ne na wannan makon da tambayar Mamman Sani Dauda daga jamhuriyar Nijar.
Inda ya nemi ƙarin bayani kan sharuɗan da ƙasa za ta cika kafin FIFA ta amince ta ɗauki nauyin gasar cin kofin duniya.